Guda biyar misali, ko yara shida, yana kwance, idan ta kula da shi babu wanda zai ba su abinci, ya za a yi? Mu ji tsoron Allah. Yana kwance ba shi da lafiya, ba ta da mai bata abinci, wanda a takaba ma kina takaba wannan an daga miki kafa. In ba mai baki abinci, zaki fita ki je ki nema. A takaba ma zaki fita ki je ki nema. Yara na nan, babu wanda zai taimake ta, yaya za ta yi? Yaya za ta yi? A mu tambaye kanmu, yaya za ta yi? Muna ganewa? Yana kwance, idan watakila bata je ta nemo ba, ta ina za zo ta taimake mijin? Akwai abubuwa da ya kamata mu duba fa. Rayuwar da shi yasa na ɗauko wannan darasin, rayuwar yanzu fa ya wuce inda muke tunani. Mu ji tsoron Allah. Ki daina wani rubutu tambaya, kina turo tambayar da ba zai wani amfani ba, kawai kin ga mata mata ne banki kin sa ta a gaba. To, mu je.
Kuma wanda ya hukunci matar da ba ta son sa hijabi sai gyale, kuma ta sa gyale sai ta ɗaga shi ta sa a
Eh, wannan is a reasonable one.
Sai ta bar bayan ta.
Kuna ji, ana tambaya ne game da matan da ba ta sa hijabi sai ta sa gyalen. Gyalen ma irin na gani nan na fiton nan, sai kuma ta sake ɗaukawa ta nuna wa duniya gani da baya, gani da waye. Irin wannan. Hijabi dai ba ni Juwairiya na ce a sa hijabi ba. Ba ku da kuke masallacin nan kuka ce a sa hijabi ba. Ba wayannan malaman da suke gabana suka ce a sa hijabi ba, su ne? Su ne? Kin tabbatar da umarni ne na Ubangiji? Eh, da Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain, inji Allah. Haka ne? Yace ya kai annabi, Allah yana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam, faran jakada wanda ya dakon musulunci ake gayawa, ba ke ba, ba ni ba tukuna. Yace ya kai annabi, ka gaya wa matanka, sai aka fara daga kololuwa, da ƴaƴanka, ki san ke wace ce baki isa ba, da matan mumunai, idan mazajensu da iyayensu mumunai ne, da matan mumunai, ƴaƴansu, ƴaƴan da kowansu, a gaya musu su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, ta yadda za a gane me za a gane, a gane cewa ke mai mutunci ne, mai kima ne, mai daraja. Amma idan kin zubar da mutunci, ke ba mumina ba ce, kin yadda ke yar barki ne, kin yadda ke yar gallafiri ne, zaki abin da yafi gyalama, wata ma ba za ki sa gyalama ma. Jikinki is precious. Jikinki yana da kima, jikinki yana da mutunci, jikinki dan baiwa ne, ke uwar 'ya'ya ne wanda zai alfahari da ke, jikinki al'aura ne, an tsare miki mutunci, an tsare miki kima, an tsare miki martaba. Allah ya sauko da umarni da zaki tsare jikinki dan ki mutunci, saboda ke uwar 'ya'ya ne. Yaushe zaki bar bazar bazar baki bi umarnin Allah ba? Kin sa akwai aiki, kin sa akwai aiki ki.